Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki. Littafi na biyu, kashi na 19, wanda marubuciya Hadiza Fara'u Gidan Iko ta wallafa, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Alawiya ta ce ba zai yiwu ba idan har barorin da ke gare ki ba su ishe ki ba to ki haɗa da nawa, amma wannan ya zarta aikin bauta da baranci. Ta taɓa baki ta ce in dai son martaba shi ke to ki bar shi ya yi aikin shi da ya kawo shi, wato bauta da baranci. Idan kuwa ba haka ba to ina tabbatar miki da ya kusa barin aikin shi, zan sa a kwaɓe mishi wannan ja da girin ɗin yunifom ɗin. Ya ce a'a ba ma za a yi haka ba. Allah ya baki nasara, shekara ta 35 ina sanye da kayan nan na fadawa. Mutuwa nake fatan ta raba, don haka mu je, ya faɗa wa Baratu. Da sauri suka yi gaba, Falmata ta taɓa baki ta taɓa baki. Sani dai bafade da ɗiyan shi za su sulale su gudu su bar ladansu. Ba ta da zaɓi in banda zuba ido, amma fa an yanke ta yanka irin dai na kisan mummuke. Me ya kamata ta yi ne domin ita ma ba za ta bar wannan cin mutuncin ya tafi a banza ba. Kaya ne na tashin zance a komai an ƙura a daka, kasancewar kayan sun fito daga masarauta. Akwati 24 aka cire mata na zuwan lefe ne. Mahaifiyarta ta riƙe baki, Allah mai iko, sai kuma ta kaɗa kanta, Allah shi kyauta. Mutane ake ta yin turereniyar zuwa duba lefen Abida saboda da duniya ta ɗauka an narkowa Abida lefe na tashin zance. Ƙawayen Abida guda biyu Maryam da Zabba'u suka zo ganin kaya, inda Zabba'u suka zo ganin kaya ita ta shiga koɗa kayan da kamba masu. Mu ma dai Allah ya maishe mu don ku Abida. Abida ta ce, arzikin ba wahala da rabonmu mu za mu tsoma kafar mu a gidan sarauta. Haka dai suka gama ganin kaya suka yi gaba abinsu. A tsarin Abida ba ta da ra'ayin irin yin irin bidiyo'in nan na biki, fati da dai sauransu. Sai kuma aka yi sa'a babban mutum za ta aura wanda ba zai shiga irin wannan tsarin ba. Sai tafiyar ta zo daidai za ni ce ta tadda mu je mu. Sai dai ta yi nufin yin cima ta gagari da saka sutura na zarta sa'a, don haka ta kai ɗinkunanta a inda ta san za a yi mata ɗinkin wane yaro, ta kuma buƙaci a yi mata cikin sauri saboda ranar Asabar mai zuwa ne ɗaurin auren, sati ɗaya tal kenan ya rage. Ya saka jakadiya ta yi mishi kiran su don su tauna batun auren shi da za a ɗaura satin sama. Alawiya ce ta fara isowa fuska ɗaure saboda dama tana so ta shigar da tseguminta. Cikin minti 10 kowace ta iso bayan gaisuwa ɗan wasan da ya saba yi musu. Ganin Alawiya dai bata ba da kai ba ya sa ya dube ta ya ce, Alawiya ko da damuwa ne? Ta ɗan yi murmushi ta ce, me ka gani ne? Ya ce gani ne kamar da damuwa. Ya ce a'a babu, kawai dai na yi mafarkin za ka yi aure ne. Shi ne nake so in faɗa maka mafarkina, sai dai ban san yadda za ka ɗauki batun ba. Kilishi ta ce dan ƙari, lallai Alawiya dole ki amshi goron wannan mafarki, kin ga kuwa da shi kenan ya rufe ƙofa, ko ya kika ce Falmata? Wannan mafarki na Alawiya ai muna fata ne. Haba yaya, ita ma faɗa ne kawai ta yi, ko bugun ciki ne ta yi don ta ji in yana da niyyar ya yi auren. Ina ga dai hakan ne. Yaushe kake maraba da kishiya musamman irin 'yan fadawa? A tashi kan shi ya ji batun nata mai kama da biyu. Kin ga kuwa ni sai ma na ji Alawiya ta burge ni har ma zan yi mata kyauta domin kuwa abin alheri ta min fata. Allah ya sa ka yi mata kyautar kishiyar da ta yi mafarki, cewar Falmata. Amin ya Allah, kuma a ce ‘yar uwata ce ɗiyar Bafade. Ta ce amin ya Allah, kuma a ce ‘yar uwata ce ɗiyar Bafade. In ji Alawiya. Kai kishi manya, in ji Kilishi. To duk na ji na kuma gode muku matan aljanna. Allah ya biye bakinka.
Alawiya ta yi saurin amsawa inda Falmata ta bi ta da harara ta kasan idanta. Yawa dama ina da ƙorafi, Allah ya baka nasara, cewa Alawiya. Dama ko da na ga idan kina san damuwa, faɗa min ji ƙorafinki. An yi min wani abu wanda ya so hana ƙwayar ido na bacci a jiya. To Allah ya sani ba zan iya jurewa ba. Na yi nufin ɗaukar mataki a hannuna sai na ga rashin dacewar hakan. Na tabbata ga Allah mulki kake bisa doron gaskiya ba kama karya. To idan har haka ne kai adalin sarki ne, ashe ko kai bai kamata na kasan ka ya zamo bargudu ba. Zan ɗauki komai amma ba zan ɗauki wulaƙanta tsohona ba. Don kawai yana bafade na zaɓi kare mutuncinsa fiye da duk wani abu da zan samu ko zan zama. Me ke faruwa ne? Ya sake ɗaura fuska ta zuba mishi ido kafin ta sinka. An kira mahaifina jiya an bashi wankin banɗaki saboda kawai ya haife ni, ni kuma na aure ka. Waye da wannan aikin? Ta dubi Falmata ta ce matarka. A zuciya ya dubi Falmata ya ce me dalilin ki na yin haka? Ta ce a laifi ne don na saka bara na aiki. Ba baranki ba ne ba. Ya ɗaga daga cikin barorin aiki shi ya zo shi ya fi ƙarfin haka. Ta ce a taka masarautar kenan, mu tamu barori da fadawa matsayinsu ɗaya ne. Ya ce to banda tamu masarautar da muke tsayar da adalci ga duk wanda ya raɓe mu da wanda muke mulka. Idan na fahimce ka taku masarautar ce kaɗai adala kuma kana son cin mutunci na a gaban 'yar bafade, to ba zan ɗauka ba. Ta yi mai maganar tana kafe shi da ido. Ya isa don Allah bana son hayaniya, me yasa za ki nuna min rashin ɗa'a ina magana kina yi? To kar ki sake jin kar in sake jin kin ƙara wani kin sake kiran wani kin bashi aiki. Menene amfanin barorin da aka tara miki? Ko da ma kin yi wani abu a ranki to ba zan ɗauka ba. Dukkan ku nan sai na amsa tambaya akan yadda na zauna da ku, sai kuma na amsa yadda na mulki al'ummar da aka damƙa min amanar tasu a hannuna. Shin ke ba za ki tausaya min in sauke nauyin da ke kaina ba sai ma ƙara ɗora min wani? Ganin ranshi ya ɓata matuƙa ya sa ta danne tata ran ɓacin ta ɗebo ta koma kokawa da numfashi. A yi haƙuri ba za a sake ba, cewar Kilishi. Ya duba Alawiya ya ce ki yi haƙuri don Allah ba za a sake irin haka ba. Alawiya ta ce babu komai saboda shi baban na ga bai damu ba, ko ya damu ai ba zai nuna ba, zan ba shi haƙuri shi ma. Na kira ku ne don sanar da ku me wata buƙata ta faɗa mini in ji. Kuma in muku albishir da cewa zan rufe ƙofa ma'ana aure. Kilishi ta ce da gaske? Ya ba ta amsa da cewa babu wasa. Alawiya ta ce ashe dai lamarin Allah ne ya nuna min a mafarki, to Allah ya sa ta gari ce ya sa kuma a dace. Amin ya Allah na gode. Kilishi ma ta yi fatan alheri ya mata godiya kafin ya dubi Falmata fuskar shi da murmushi. Ban ji naki fatan alherin ba. Ta ƙara haɗa fuska a dole ita an ɓata mata rai. To me zan ce? Fatan alkhairi kamar yadda suka yi ko kumallon ya motsa ne. To Allah ya sa gidanta ne, amma ni ban ga abin gayyar mata da yawa haka ba. Da kaya haƙuri da ukun ma ai sun wadatar ko. Ya murmushi ya ce haka ne, sai dai ki sani an yi min tallan yarinyar ne a inda ba zan iya maidawa ba. Ni ma abin da na ce ai ko ɗin kun ishe ni, to ina girmama waziri. Waziri kuma kar da ka ce min shi ne ya kawo maka ‘yarka aura. Sarki ya ce shi ne da kanshi. Ni kuma sai na ga bai dace in watsa mishi ƙasa ido ba. Kin ga kan ai na datse ƙofa ko? Har da gida ma ka datse, ta faɗa tana taɓa baki. Ta miƙe ta bar wajen kafin ya sallame ta ma gaba ɗaya. Suka bi ta da kallo ya yi murmushi ya jawo wasu ambulan ya miƙa Fulani. Fulani Kilishi ga kuɗi nan sai ku yi abin da kuke buƙata. Ta amsa tana godiya ya miƙo wa Alawiya ki miƙa Falmata nata kima ga naki. Kamar ta ce ya sauke mata nauyin kaiwa Falmata nata sai kuma ta karɓa ta fito ta nufi sashenta. Gabanta na ta faɗuwa. Ta kwaɗa sallama ba ta ja amsa ba sai ta kotsa kanta hawaye ne ke zarya a kan fuskar Falmata. Ta ɗan murmushi kafin ta sake yin sallama ta ɗago kanta ta gama yin sallama. Ta yi saurin tsoke fuska ta ce lafiya? Ta yi murmushi lafiya ƙalau.
Sako ne daga mai martaba, gashi kuɗi ne na faɗar kishiya, ko in ce kishin laifi, ya ce in kawo miki. Ki mayar mishi, ba na so, ni na isa mayar da shi in ba kya so, ai matsayina bai kai ba, tana fa da sunana ni ɗiyar Bafade. A'a, wannan kam sai 'ya'yan sarauniyar Ingila. Zo ki shige tun kafin ki nadamar furuci, ni ba tsarar ki bace, ta faɗa mata. Na san haka dai na cira miki tuta da har kika iya yin fushi da fushin wani. Me naki na sharar hawaye don za a yi mini kishiya? Ko kukan ne kike taya ni? To ai ni ɗin ban yi kuka ba saboda na yarda da kaina da kisata. Kasasshiyar mace ce ke kukan kishiya. Ni kwa nan wallahi kishiya ta yi ƙarya ta ga hawayena. Babban kishina shine mijina. Idan kuwa na gane ina da tasiri a zuciyar shi, to me zai dame ni? Girman gida da takama da sarauta ashe duk wata barazana ne tunda har kishiya ta kore wannan matsayi. Kai tur dai da matsayin da ya kasa kore bakin ciki. Ina ruwan ungulu da kan zabo. Ni dai in dai za a riƙa bani kuɗi irin haka, to kishiya a yi min 10 rana ɗaya ba matsala ta bace. Ni ba ma na iya layin matan da za su ɗanɗane ɗacin kishiya don ba ta gabana. Wanda ya sa huzuni a ran shi zai mutu lokacin shi bai yi ba, bai kuma rage ni da komai ba. Isa da kasaita ba su yi rana ba, ina da dalilin da ƙuruciyarka a yi maka kishiya, musamman ma a dubi matsayi. Ta aje mata ambulan ɗin ta gaba abinta. Falmata ta yi tsaye tana rarrabe maganar 'yar bafadan. Tsini ya fara tsini, amma wani ya fi tsinin mashi. Me yasa ta bar Alawiya ta fita ba ta koya mata hankali ba? Hakan kuma ya nuna kenan nan gaba ma za ta ci gaba da yi mata haka. Wato irin rainin da za ta rinƙa kawo mata a nan gaba kenan, ba kuma za ta ɗauka ba. Ta dafe kanta hawaye na zuba. Yauwa, dama kuɗi ne zan baka ka je ka yi wa gidanka fenti saboda nan da wata 2 za a ɗaura auren, ya amsa da to. Ta miƙo mishi kuɗin har 10,000, ya godiya yana shirin tashi ta tsaida shi. Na gwada maka, bari na gwada maka kayan da Talatu ta kawo min. Ya ce a'a, ya faɗa. To zo ka gani. Ya shiga ɗakin yana duba kayan. Lefe guda wai a matsayin kyauta. Amma inna sai na ji kamar kin ce akwati uku kika yi mata. Sai gashi ta baki biyar, wannan ba lauje cikin naɗi. Habibu ya ce dan ma baka ji abin da take faɗa ba, wai ko budurwar ƙauye a yanzu akwati shida ake bata, bare ita da take da digiri har biyu a kanta. Ani dai don ban isa in faɗa ba, amma yarinyar nan sam akwai gyara sosai a tare da ita. Sai dai inna ta kasa gane hakan, ba kuma za ta gane ba. Abdullahi ya yi barin ɗakin ya yi addu'a a kan kayan, Allah ya sanya alheri. Daga haka ya juya ya bar gidan zuciya a cushe. Ya isa gida ya zayyane wa Sadiya yadda suka yi da inna da kayan da Talatu ta kamata. Allah ya kyauta, abin da ta faɗa kenan ta ja bakinta ta tsoke. Ya so ya shawarce ta akan yin fentin don ya ji ra'ayinta, to amma ganin ta yi fuska ya sa ya ƙyale ta, ya san abin da ke cizon zuciyarta. Har ya yi nufin sharewa da batun fentin, sai kuma ya ga bari ya ji ra'ayinta. Idan baka yi ba kuma ai baka girmama maganar inna ba, kai kawai ko ba komai, ai gidan zai yi haske. Daga haka ta ja bakinta. Ba shi da zaɓi sai da ya bari sai ya rage saura sati 2 sai a yi, saboda kar a yi da wuri har ta zo ta tsofe. Ya ba ta kuɗin, ajiye min su zan karɓa nan gaba, ta amsa ta ajiye. Sai dai yinin ranar zuciyarta a cushe take. Allah ya sani ta tsani auren nan, sai dai ita da kanta ta san ba ta da yadda za ta yi. Me makomarta idan Abdallah ya auro mata Talatin? Wani irin zama za su yi ita da Talatu? To uwa, nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.